Ne kawai mu waiwaya mu ga abin da Musa Yusuf ya faɗa sai mu bashi amsa. Wannan shine kawai abin da ya rage mana. Mu ga me Musa Yusuf ya faɗa mu bashi amsa.
Akan shi. Ka ji wannan matsalar, tunda mun ga muna ta ƙoƙarin mu rufe ta, wasu suna ganin a'a, kaman yana cikin usul na aqidar sunna ma sai ka yadda da wannan, kaman kin yadda da wannan kaman ƙaryatawa sunna ce. Domin kuma lokaci yayi da ya kamata mu ja layi da su, sannan kuma mu yi rigima da su, sannan kuma mu kare wannan janibin, sannan kuma duk wanda yake jin cewa shi isasshe ne, wala za mu buɗe ƙofar tattaunawa akan wannan. Wannan dai hadisi.
To ai matsalar ka Asadu, ka yi haƙuri, na ce dai ba zan faɗi wasu kalmomi masu zafi ba. Matsalar ka shine akwai wauta a cikin al'amuranka. Akwai wauta, duk yanda na yi ƙoƙari kada in faɗi wannan lafazin, amma ya zama dole saboda gaskiya ce. Akwai wauta a cikin lamuranka Musa Yusuf. Idan kai banda kai wawa ne Musa Yusuf, ai ba sai ka taro wani match ba. Ai kawai kwaso sharhu Muslim za ka yi, ko Imamun Nawawi ka ɗauko kai wa raddi, ai ka gama da akabir mujrimi ha. Me na wani buɗe ƙofa kana gayyatar munazara? Zo nan Kano ka sai sharhu Muslim na Imamun Nawawi. Je ka kawai ka yi live, ka yi raddi ga Imamun Nawawi, ka tabbatar mana Imamun Nawawi akabiru mujrimi ha ne. Kuma Imamun Nawawi wato abin nan ne, me ka faɗa ne akabiru mujrimi ha ko? Ka tabbatar mana Imamun Nawawi akabiru mujrimi ha ne, shikenan. Ai ba sai ma ka gayyaci wani ba. Me na gayyatar wani? Nemo sharhu Muslim na Alqadi Iyad Al-Yahsubi mi Ash-Shifa, shi ma yi masa raddi ka tabbatar akabiru mujrimi ha ne. Nemo maganganun malamai da suka gabata, ɗauko Majmu'il Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shi ma yi raddi ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shi ma Sheikhul Islam akabiru mujrimi ha ne. Shi ma Ibn Taymiyyah ya ce mun yi imani da abin da manzo Allah ya faɗa game da iyayensa cewa ba su rabauta ba, ba 'yan aljanna ba ne. Kwaso waɗannan malaman, me na wani buɗe ƙofa? Dawa dawa zaka tattauna? Waye yadda cewa kai mutum ne mai hankali ma da zai zauna da kai? Saboda Allah, saboda Allah, kana ganin a cikin malaman da kake bawa tayin wannan zama, kana ganin akwai wanda ya yadda da hankalinka? Ka yi haƙuri Musa Yusuf, suna ganin ka a matsayin wawa. Ɗaliban ilimi suna yi maka kallon sha-sha-sha, ɗaliban ilimi suna yi ma dariya, suna kallon al'aurarka, kana magana ta wato baƙin jahili wanda bai taɓa karanta a alifin ba'un ba. Ka ɗauki littattafai mana kai musu raddi. Wa kake jira ya zo ya ce maka ya amsa sannan ku yi? Wai kai ka ɗauka wai magana ce da wai yanzu ake ƙoƙarin tabbatar da ita? Wai wannan maganar wai yanzu zaka buɗe ƙofa ka tattauna da wani? Izhab idza dalla anka dinuk, izhab ila mislik, je ka samu wanda yake daidai da kai, shi ma wanda addinin sa ya subuce masa, je ka ku je ku ta bugawa kai da shi. Amma wane ne cikin malaman nan ya yadda cewa kai nutsatsen mutum ne mai hankali, wanda ya san ba za ka yi masa hauka ba, zai yadda ya zauna da kai? Wane ne? Gaya mun wane ne yadda da hankalinka zai zauna da kai? Ina ba da muna fahimta. Wai ya buɗe dama, zai buɗe hawa ko wannan ai ya isa a gane kai mahaukaci ne. Wace dama zaka buɗe? Ga dama nan, siyo sharhu Muslim kawai kai masa raddi. Kawai in kai wa Imamun Nawawi raddi mu shikenan fa. In ka gama da Imamun Nawawi ka gama da mu. Ka gama da Imamun Nawawi mu duk ka gama da mu. In dai ka gama da Imamun Nawawi to duk ka gama da mu, mu shikenan mun yadda. Mahaukacin banza, sha sha sha. Kana ƙarya kuma Asadu, kana ƙarya. Wai ya san, wai yana cewa wai Shankiti. Kai ka san Shankiti? Kai ka karanta abin da Shankiti ya rubuta ƙarƙashin wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula? Ina ma a ce Asadu na yadda da hankalinka, ina ma na yadda da hankalinka in ce zan zauna da kai akan wannan.
To amma ni ma wallahi a kallon a matsayin mahaukaci nake kallon ka. In ba mahaukaci ba, gashi an gama magana an rubuta ta, kuma wa kake nema wai ka buɗe dama ka tattauna? Da wa za ka tattauna? Ga littattafai nan, ga littattafai nan an gama. In magana tattaunawa ce, ga su nan a littattafai an gama, ɗebo mana ka zo ka tattauna. Na ce ma malami ɗaya idan ka iya yi wa raddi, mu ka gama da mu shikenan. In ka gama mana da Imamun Nawawi shikenan, mu duk ka gama da mu. Kai, wannan jahili, wannan jahili.
Mu kawo hadisin, mu buɗe ƙofa, zo mu tattauna da kai akan shi. Ka ji in
Wai da wa za ka buɗe ƙofa ɗin? Kai, wallahi wannan mahaukaci, wannan mahaukaci. An gama, ɗauko malami ɗaya kai masa raddi shikenan. Ɗauko malami ɗaya kai masa raddi shikenan, mu duk ka gama da mu. Daga nan ka gama da mu kawai. Daga inda kake ɗauko Sharhu Muslim kai masa raddi, duk ka gama da mu. Duk ka gama da mu.
Samun da za mu yi maka, in kana da amsar da zaka ba mutane masu saurare, duniya ta ji ka. Sannan na faɗa na ce wallahi babu wani sahabi cikin sahabi, shi annabin bai taɓa ayyana sunan babansa ba, bai taɓa ayyana sunan mahaifiyarsa ba, ba wani sahabi da ya taɓa fahimtar haka. To
La ilaha illallah. Kun ji shubuhar wannan jahili. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba ayyana sunan mahaifinsa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba ayyana sunan mahaifiyarsa ba. Yanzu ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'dhan li. Manzo Allah ya ce na roki izinin Allah ya bani dama in nema wa mahaifiyata gafara, Allah bai bani dama ba. Yanzu in manzo Allah ya ce mahaifiyata, sai kuma ya ce sai ya faɗi sunanta. In ya ce mahaifiyata sai ya faɗi sunanta na yanka, sannan za mu yadda mahaifiyarsa yake nufi. In ya ce mahaifina sai ya ce wane, sannan za mu yadda mahaifinsa yake nufi. Da Annabi Ibrahim ya ce waghfir li abi, yanzu nan ba za mu yadda mahaifinsa yake nufi ba sai ya ce babana wane. Yanzu ka ce mahaifina, ni in nace muku mahaifina wane, in nace muku mahaifina, wato ba za a gane mahaifina nake nufi ba sai na ce wane. Kun san inda ya samu wannan shubuhar? Na rantse da girman Allah, wannan shubuhar a wuri biyu na santa. Tana cikin Firiyadu Tafsir na Burema Inyas. Wallahi tallahi. Shi kuma Inyas ya samo ta ne daga wajen Fakhruddin Razi. Fakhruddin Razi fa al-Ash'ari al-Jahmi, Fakhruddin Razi al-Mutakallim. Fakhruddin Razi shi ya faɗi wannan ƙa'idar ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wataala wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara. Fakhruddin Razi ya ce Azara ɗin ne ya ce ba shine mahaifin Annabi Ibrahim ba, ya ce ƙanin babansa ne. Yace ƙanin babansa ne, ya ce da mahaifinsa ne, inji Fakhruddin Razi. Yace da mahaifinsa ne da cewa za a yi wa iz qala Ibrahimu li abihi atattakhidhu asnaman aliha, ba za a ce Azara ba. Ba wanda kuma ya biye wa Fakhruddin Razi ya faɗi wannan magana sai Burema Inyas. To na ukun su shine Asadu ɗin nan. Mahaukacin banza, baka san ma kai shubuhar da kake karantawa ba. Baka san ma kai daga inda ka samo shubuhar ba. Yanzu maganar Fakhruddin Razi wacce babu ita a tafsiran duniya gaba ɗaya, ina ƙalubalantar ka da ba dan ban yadda da hankalinka ba, da sai in ƙalubalance ka in ce kawo min wannan maganar a tafsiran duniya duka. Sha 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 mahaukaci. Kawo min wannan a wannan tafsiri ne aka ce wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara, cewa wai Azara ammu Ibrahim, kuma wai usulubi ne na Larabci min lugatil Arab annahum idza qalu abuhu fulan ya'nuna amma. Aina hadha fi lugatil Arab aw fi shay'in min tafsir al-Qur'an? Ya ahmaq, laitani a'tarifu bi aqlik lajalastu ma'ak.
Lakinni la a'tarifu bi aqlik. Allah ya sa ma ka san me nake cewa, Asadu. Allah ya sa ka san abin da nake faɗa. Amma abin takaicin jama'a, wai me yasa wai ba za a ji tsoron Allah ba? Mutane ba za su ji tsoron Allah ba. Wai ya je ya kwaso shubuhar Fakhruddin Razi wacce Inyas, barin karanta muku inda Inyas ya kawo ta. Jama'a ku yi haƙuri, barin kawo muku inda Inyas ya kawo wannan maganar da Asad yake faɗa yanzu, cewa sai manzon Allah ya kama sunan mahaifinsa na yanka, sai ya kama sunan mahaifiyarsa na yanka, sannan ne za a yadda cewa mahaifinsa da mahaifiyarsa yake nufi. Kun gane? Amma in ya ce mahaifiyata, ko da ya taka ya je har kabarinta, har yanzu ba a sani ba mahaifiyarsa yake nufi ko kuma gwaggwansa yake nufi ba, har yanzu ba a sani ba. In ji Asadu. Kun ga barin nuna muku inda maganar take. Barin nuna muku ita a cikin Fi Riyadut Tafsir. Idan ka duba Fi Riyadut Tafsir, Fi Riyadut Tafsir cikin Suratul An'am, juz'i na biyu na shi Inyas, juz'i na biyu a shafi na nawa? Juz'i na biyu a shafi na 221. Shehu Burema Inyas ya ce, kaifa yattafiqu hadha ma'a kaunihi min zurriyyati Ibrahim wa Ibrahim yaqulu hadha li abihi? Yace ujiba bi ajwibatin ajaba al ulama bi anna hadhihi al isma taqa'u li ajdadi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma dama nuru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi aslabihim, amma idha intaqala an-nuru fa dhalika ka ahadi al-khalqi faqat. Sai ya ce wa azara hina ma kana ya'budu al-asnam kana an-nuru qad intaqala ila Ibrahim, wa hadha al-jawabu ghayru mardi, wal Qur'anu yu'ayyidu ƙauna ajdadi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kullahum muslimin biqawlihi wa taqallubaka fi as-sajidin, ay fi aslabil musallin. Ahsanu ma ujiba fi dhalika ma ajaba bihi shaykhuna ash-shaykh at-Tijani. To Inyas ya ce amsa mafi kyau da za mu bayar a nan shine amsar da Shehu Tijjani ya bayar. Qala azara ammul li Ibrahima. Inyas ya ce amsar da za a bayar a nan, tunda Azara baban Annabi Ibrahim ne. Inyas ya ce kai, wannan magana ba za ta yiwu ba, tunda Annabi Ibrahim kakan manzon Allah ne, kuma a ce wani kenan daga cikin kakannin manzon Allah ba musulmi ba ne. Sai ce to a san yanda za a yi. Sai ya ce to Shehu Tijjani amsar da ya bayar cewa yayi Azaru ammul li Ibrahima. Shehu Tijjani ya ce Azara baffan Annabi Ibrahim ne, ba mahaifinsa ba ne. To kun ji maganar Inyas ce fa da Shehu Tijjani sai Fakhruddin Razi, wai ita ce shubuhar Musa Yusuf Asadu. Wai maganar Shehu Tijjani da maganar Fakhruddin Razi da maganar Shehu Ibrahim Inyass Kaulaha Inyas, wai wannan wai ita ce shubuhar Asadu. Wallahi Asadu, duk abin da muka faɗa a kanka, wallahi kai ka fusata mu, kai ka fusata mu, kai ka jawo. Ala nafsiha janat albaraqish, ala nafsiha janat yadaka aukata wa fuka nafaq. Duk kai ka jawo kanka. Kana zaune asirinka a rufe, me na sa baki cikin al'amura na ilimi? Yanzu asirinka zai tonu. Amma asirinka a rufe da babban riga da hula, kana yawo ana akarmakallahu, maimakon ka bar kanka a haka cikin rufin asiri, sai ka sa baki cikin al'amura na ilimi waɗanda dole sai ɗaliban ilimi sun ga al'aurarka a waje. Wannan abun kunya ne. Ka ɗauko shubuha ta Inyas, ka ɗauko shubuha ta Burema Inyas, kana jinginawa ga malamai. Ya Allah ya sauwaƙe. Allah wadaran naka ya lalace. To, ‘yan uwa, a gurguje akwai wani abu na ƙarshe kada in manta, akwai wani ɗan Tijjaniya.
Akwai wani ɗan Tijjaniya yana zama a Libya. Yana zama a Libya. A farko ɗan Tijjaniya ne muka san shi a social media. Ɗaya daga cikin yaran makari ne. Ana ce masa wane ne Husaini. Ɗan Tijjaniya ne, yana tijjaniyancinsa, yana raddi, yana kare shirka da sauransu. A ƙarshe, alhamdulillah, cikin godiyar Allah da nasara da Allah yake bawa da'awar tauhidi, wannan matashi ya fito ya ce ya gane ɗariƙar Tijjaniya kafirci ne, ya ce duk abin da muke faɗa akan ɗariƙar Tijjaniya ya ce gaskiya ne, ya ce ya gane. To, kaga wannan abu ne mai kyau gaskiya, kuma dole mu ƙarfafe shi, mu ƙarfafa masa gwiwa lokacin da mutum ya ce ya tuba daga wani abu da yake na laifi, musamman ɗariƙar Tijjaniya, wato abu na kafirci na shirka. Kun ga ya kamata a ƙarfafe shi, mu nuna masa cewa muna maraba da shi a wannan fahimta ta tauhidi ko a aƙida ta tauhidi da addinin musulunci. Muna maraba da shi a matsayin ɗan uwanmu wanda aka yi karatu, aka faɗi gaskiya, ya fahimta, ya dawo ya kama. Kun ga ai ba za mu faɗi wata magana mara daɗi a kansa ba, ba za mu ce masa wane ne da wane, a'a, za mu yi maraba da shi, ko ba haka ba? Kowa da kowa, ai kowa gane gaskiya yayi kuma Allah ya taimake shi ya karɓa. To da haka babu wani abin nan da za mu yi masa, ba za mu yi masa wani gori mu nuna cewa kaza da kaza ba, a'a, muna maraba da shi. To amma abu ɗaya da ya kamata mu yi masa gyara shine, idan ka baro Tijjaniya ka zama ahlus sunna, to gaskiya ya kamata ka san abin da ahlus sunna suke kai. Ahlus sunna ba sa da'awa bisa ga jahilci. Wannan shine saƙo na zuwa ga shi wannan matashi. Ahlus sunna suna da'awa ne bisa ga ilimi da hujja da ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma haka kawai in sai data, in gyara hula, in nemo tabarau, in maka tabarau, shikenan in gyara murya, in ce baban annabi arne ne, mahaifiyar annabi arniya ce. Gaskiya kai wannan matashi muna maraba da kai a fahimtar sunna, amma wannan ba da'awar sunna ba ne, ba haka ake yi ba. Komai na addinin Allah ana yin sa ne da hujja da dalili. Me zai hana ba za ka ɗauko littafi ba ka karanta abin da malamai suka faɗa? Amma kawai sai ka samu wuri kawai ka zauna, wane arne ne, baban annabi, wace irin magana ce wannan? Kaga wannan kana taimakawa maƙiyanmu masu faɗa da sunna, kana taimaka musu. Da ba dan muna kyautata maka zato ba, da sai mu ce ko sojan gona ne kai na ɗariƙar Tijjaniya. Kana ƙoƙarin ka kira kanka da sunan sunna don ka ɓata da'awar sunna ɗin a wajen gama garin mutane. Kaga wanda bai san dalili ba sai ya ɗauka mu ma haka muke faɗa. A'a, mu muna faɗa ba wai murna muke ba, daɗi muke ji ba. Kuma duk taron malaman ahlus sunna ba mu taɓa samun wanda kawai ya samu wuri ya zauna ya ce wa mutane assalamu alaikum, baban annabi arni ne, babar annabi arniya ce. Ba mu taɓa samu ba cikin malamanmu. Da haka in ka bar Tijjaniya sai ka zo kuma ka yi karatu fa a tafiyar ahlus sunna. Ba kawai in ka bar Tijjaniya sai ka zama malami kuma ahlus sunna ba. Ka gane? Wallahi ni ba wai ina sage ma gwiwa ba ne, ina ƙarfafar ka, kuma muna fatan waɗannan 'yan Tijjaniya su ci gaba da ganewa suna dawowa. Amma ba ma tare da irin wannan karantarwa ta wannan matashi. Ba ma tare da jahilci, mu muna tare da ilimi da hujja da karatu. Zo mana ka yi karatu a hannun malamai, idan ka kai lokacin da za ka iya fitowa ka karantar a social media sai ka fito. Mu tafiya ta sunna ɗin nan ba dole kowa sai ya zama malami ba. Ba dole kowa sai ya zama mai karantarwa ba. In dai ka samu dai ka zama ahlus sunna ɗin, to alhamdulillahi. Ko cikin masu sauraro ka tsinci kanka, nan ma alhamdulillah, ka ci gaba da saurare har ka kai lokacin da kai ma za ka iya fa'idantar da wani. Ba dole sai ka sai data ka zaɓi abin da za ka faɗa a social media ba, ka je ka faɗi abin da ba haka ahlus sunna suke yi ba. Ahlus sunna suna karantar da mutane ilimi ne, idan aka zo sai su yi bayani. Ba haka kawai ka je kawai ka ɗauko gundarin magana, ba hadisin, ba maganar manzon Allah, ba maganar malamai, baka nakalto daga wajen kowa ba. Haka.
Kawai ka sa tabarau ka ce wa mutane kawai haba haba jama'a, haba jama'a. Wannan kana kama ɓata sunna ɗin ne. Na gaya maka da ba dan mu muna kyautata ma zato ba zai mu ce ko 'yan tijjaniyan ne suka ce ka ce kai ahlus sunna ne ka dinga irin wannan ka toɓara dan wato ɓata sunna ɗin a idan mutane. Da haka za mu faɗa. Amma gaskiya ba ma maka wannan zato, muna kyauta zaton cewa mutumin kirki ne kai da gaske, kuma ka fahimci da'awa ta sunna da gaske, kuma kana ƙaunar sunna ɗin, kana son tauhidi. To amma gaskiya ba haka ake yi ba. Ka nemi littafi ka sa ka dinga jan baki kana fassarawa. Ka nemi littafi, ka yi shawara da malamai na sunna a ƙasar Libya. Akwai manya-manyan malamai na sunna salafiyin da muka sani, suna da manya-manyan makarantu da manya-manyan marakiz, waɗanda wasu muna magana da su, mukan gaisa da su ta waya. Idan baka san su ba, kai mun magana da wannan lambar wayar tawa, zan tura maka lambobin wasu cikin malamai, ka same su, ka fada cikin tsakiyar ɗaliban ilimi, ka koyi karatun sunna a tsakiyar ɗaliban ilimi ahlus sunna, ka iya jan baki, ka zo ka iya buɗe littafi ka karanta. Ka zo ka iya buɗe littafi ka karanta. Haka ake sunna, da ilimi ake yaɗa sunna, ba da jahilci ba. Amma in ba haka ba, ita wannan ƙadiyar ai mun gama da ita. Mun fa gama da wannan ƙadiyar. Masu wannan su Asadu ɗin tun yaushe muka gama da su, tun yaushe muka yi karatun da suka kasa cewa komai, muka rufe musu baki. Mun jima da gamawa da su. Ba su latsa ba, sun ga akwai damar su fito su faɗi abin da suka ga dama, sai da wannan yaron Husaini na Libya sai da ya fito ya yi magana, ba ilimi, ba aya, ba hadisi, ba maganganun malamai, ba komai. To daga nan sai suka yi murna, sun samu damar su ƙara buɗe baki su yi magana, su ƙaryata waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da haka Malam Husaini Kano wanda yake zaune a Libya, muna maka fatan alkhairi, muna kyautata maka zato. Da Allah ka daina ba wa maƙiya sunna dama na iya yin magana akan sunna ɗin da yaƙatta. Dama shi wannan Asadin ai toshe masa baki muka yi. Ai ya ji ba daɗi ne wancan karan, dolan dolan sai shiru. Ka gane? To amma yanzu da ka zo da wannan usulubin, kawai ka samu wuri ka zauna ka sa tabarau, kawai ka ce wa kaza ɗin na wannan magana da ka faɗa haka gatsal gatsal, ba aya ba hadisi, mutane ba su ji cewa kana imani da abin da manzon Allah ya faɗa ba, ba su ji cewa saƙon hadisan manzon Allah kake karantawa ba, ba su ji kana karanta maganganun malamai da aka aminta da imaninsu da tsoron Allahnsu ba, aka yadda da iliminsu. Ba su ji wannan daga bakinka ba. Kawai ka samu tabarau ka sa, ka yi wanka mai yiwuwa ka sa turare, masha Allah, Allah ya ƙara ma buɗi. To kuma kawai sai ka zo kai magana ba ilimi. Malam Husaini, ita sunna ana yin ta ne da ilimi ba da jahilci ba. Da haka ina maka fatan alkhairi da sauran ƴan uwa baki ɗaya. Jama'a, kafin mu rufe za mu ba da damar kiraye-kiraye waɗanda suke kusa suke tare da mu, za mu wato iya ɗaga kiraye-kirayensu, amma fa cikin kiraye-kirayen da za mu ɗaga babu yawa, wanda yake kusa zai iya kiran mu mu bashi amsa. Allah ta'ala ya datar da mu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sheikh.
Barka dai, dawa muke magana?
A kana magana da Ayuba daga kasan Ghana.
Malam Halifa daga ƙasar Ghana, muna maraba da kai. Bismillah.
Ayuba ne suna Ayuba.
Aw Ayuba, Malam Ayuba daga Ghana, muna maraba da kai. Bismillah.
Masha Allah. Ah, Allah saka da alheri malam.
Amin.
Eh, na ji daɗi karatun da kai sosai.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Eh, na ji daɗi sosai.
Jazakallahu khairan.
Yanzu malumma sunna sai hankuri fa. Malumma sunna sai hankuri sai.
Haka ne.
Eh, domin yau wange zai ce kaza, gobe wan kuma ce kaza. To ta yaya za ku bar mu almajirai da sauran waɗanda karatu bai nisa ba, kun ga sai ku samu cikin rudani.
Haka ne, haka ne ƙwarai.
Eh, saboda kawai wani na so ya gamsar da yan bid'a sai ya fito yana so ya karyata hadisa na Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan su galiba kuma maluma ne manya manya maluma da muke jin da su.
Ka san Malam Ayuba.
To shi me ke kawo haka kuma? Na'am.
Ka san abin takaicin?
Wallahi Sheikh ba sani ba, sai ka sanar da ni.
Abin takaicin shine wai shubuhar Asadu, shi Malam Musa Yusuf Asadu, wai abin da ya dogara da shi, shi abin da ya hana shi imani da hadisan, wai maganar Inyas wacce na kaltufa daga Shehu Tijjani.
Na'am.
Wacce mu kuma a karatu gaba ɗaya ba mu same ta ba sai a wajen wani kasurgumin ɗan bid'a da ake ce masa Fakhruddin Razi.
Me littafi Mafatihul Ghaib ko?
A'a, cewa wai Azara da aka ce wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara, cewa wai Azara din ba mahaifin Annabi Ibrahim ba ne. Wai Azaran kanin baban Annabi Ibrahim ne.
Shi me shi ne? Subhanallah.
To wannan maganar fa Shehu Tijjani ne ya faɗa, Inyas ya nakalto daga wajen Shehu Tijjani, Shehu Tijjani kuma ya samo ta ne daga Fakhruddin Razi, wani gawurtaccen ɗan bid'a. Na hudunsu shine Malam Yusuf Musa Asadu.
Subhanallah.
Wai wannan wai shine shubuharsa. To kaga wannan rashin karatu ne ya jawo irin waɗannan abubuwa.
To, maganganu su wanda yi yana nuna cewa babu maganganu magabatan da suka faɗa haka.
A'a, baka ji abin da nace masa ba Malam Ayuba? Na ce masa ya ɗauki sharhu Muslim na Imamun Nawawi, Al-Minhaj, sharhu Sahihu Muslim ibn al-Hajjaj. Na ce ɗauki wannan littafin, in yayi wa Imamun Nawawi raddi, to yayi mana raddi gaba ɗaya shikenan. Maimakon ya ce ya bada dama wai a zo a zauna da shi, na ce a'a, ga hanya mai sauƙi.
Muna fatan dai.
Ka gane? Na ce masa ai ba ma sai an ce wai an amsa maka wai a zo a zauna ba, tunda na san ƙarya ne ma, amma an mun ce mun amsa din ba zaman za a yi ba. To amma yanzu abin da za a yi, magana mai sauƙi, ya ɗauki sharhu Muslim na Imamun Nawawi, ya yi cikakken raddi na ilimi ga Imamun Nawawi. In ya gama da Imamun Nawawi, to mun yadda ya gama da mu.
Wannan gaskiya ne hakan.
To shikenan, kaga magana ta ƙare. Mun gode Malam Ayuba, mun gode, mun gode.
Ina magana guri biyu biyu kuma.
To.
Hello? Wallahi malam, ina jin karatunka sosai.
Masha Allah.
Amma wallahi idan na so wani nasiha kadan kawai. Na san akwai saɓani maluma. Yana abu kowane lokaci. Amma don Allah wani lokaci ku samu ko ka samu saɓani da juna, a dinga duba lafuzan da ake mu'amala da shi.
Yayi kyau, kaga yau ma ai nayi ƙoƙari ko? Yau ma nayi ƙoƙari ai.
Gaskiya ne.
Nayi ƙoƙari ko?
Gaskiya ne.
Yawwa.
Eh, saboda ka san saɓani ya yanzu wuce. Amma ya ka ga juna kuma sai mu shi tuna lafusa da kawan ga sai ya kawo wani maganganu.
Eh, a'a, Su lafuzan fa ba fa na gaba ba ne, ba fa kiyayya muke ba.
Za a duba.
Ba kiyayya ba ne.
Na saka.
Ka gane ko duk yanda ka ji lafazi mai zafi, muna yi ne akan ita gaskiyar.
Eh, amma
Muna yi, kana ji, tsaya an ƙarasa maka. Tsaya an ƙarasa maka.
Muna yi ne akan ita gaskiyar. Ita gaskiyar ce.